Albarka da ke cikin bismillah na biyar shine hadisin da ya taho cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 50. Hadisin da sahabban manzon Allah mutum biyar suka kawo: Sayyiduna Ali, Anas bin Malik, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah bin Mas'ud, Muawiya bin Haida. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, situr ma baina a'yunil jinni wa aurati bani Adam, sutura garkuwa da take tsakanin idon aljani da al'auran ɗan adam. Iza da khala ahadahum al-khala, idan ɗayan ku zai shiga bayan gida shine ya ce bismillah. Idan ka ce bismillah lokacin da zaka shiga bayan gida, to kamar ka sa garkuwa ne shedan. Duk da in ka shiga bayan gidan nan zaka cire suturan jikinka, ka tsuguna ka biya bukatarka. In ma za ka yi wanka ko za ka yi fitsari, to in dai har baka yi bismillah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannu suna kallon al'auranka, don haka za su iya ma illa. Amma da zaran ka ce bismillah kafin ka shiga makewayin, to ka sa sutura tsakaninka da su, in ka shiga bayan gidan ma ba su iya ganinka. Shi yasa Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Innama sultanuhu.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Da yawa mutane zaka ga suna samun aljani ne ta shiga bayan gida. Da yawa wance ta shiga bayan gida ta taka aljani, daga nan aljanin ya buge ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu. Shi shedan ba shi da ikon cin nasara akan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, waɗanda suke dogara da ubangijinsu. Inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu, yana samun iko ne akan waɗanda suke jibinta sa, wallazina hum bihi mushrikuna, waɗanda suke tarayya da shi. Idan kana da cikakken imani, dole za ka riƙe ire-iren waɗannan nau'uka na zikiri. Duk sa'ilin da za ka shiga bayan gida, bismillahi. Ka shiga bayan gidan nan, aljani bai iya ganin ka, bare har ya samu damar shiga jikinka, bare har ya samu damar haukatar da kai ko ya kawo ma wata cuta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa garkuwa ɗaya ga musulmi, abin da ke sa aljani ba zai ga al'auranka ba in ka shiga bayan gida, domin bayan gida mahalli ne na aljannu, domin shi aljani yana zama wajen najasa. Don haka ake samun sa a juji, ake samun sa a kufayi, ake samun sa a cikin makewayi. To duk wanda zai shiga makewayi ya ce bismillah, manzon Allah ya ce wanda ya faɗi haka yayi sutura tsakaninsa da aljani. Ka duba albarkan bismillah. Na shida shine lokacin da zaka cire kaya a ɗaki. Ya zo cikin Mishkat, hadisi na 358. Anas bin Malik ya ce, sitir ma baina a'yunil jinni wa aurati bani Adam, hatta cikin ɗakinka, ɗakin da kake kwana. Manzon Allah ya ce, idza wada'a ahaduhum thawbahu, lokacin da ɗayansu zai cire kayansa, an ya kula bismillah, ya ce bismillah. Domin a ɗakin da kake ɗin akwai aljani. Ɗakin kwananka aljani na iya shiga, wanda ke iya shiga cikin jininka ma, bare ɗakin kwananka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suturar da za ta zama tsakaninka da idon aljani shine ka ce bismillah in za ka cire kayanka a ɗakin kwananka. Allah ya gaya mana cikin suratul A'raf, ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytan.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya bani Adam, ya ku yan Adam, la yaftinannakum ash-shaytanu, kar ku sake shaytan ya sa muku fitina. Fitina shaytan iri iri ce. Kada ku sake shaytan ya sa muku fitina. Kama akhraja abawaykum min aljanna, misalin fitinar yadda ya fitar da babu iyayenku daga gidan aljanna, ya fitar da Annabi Adam da Hawa daga gidan aljanna. Yanzi'u anhuma libasahuma, shaytan ya cire musu suturar su, li yuriyahuma sawatihima, dan ya nuna musu al'aurarsu.
Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shaiɗan da shi da zuriyarsa suna ganin ku ta inda ku ba kwa ganin su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shaiɗan yana ganin ku shi da zuriyarsa, domin duk wani aljani zuriyar shaiɗan ne. Yana ganin ku ta inda ba ku ganin su. Allah bai ce mana banda ɗakin kwana ba, hatta masallaci shaiɗan na shiga. Ba kwa ganin idan an yi kiran sallah manzon Allah ya ce shaiɗan sai ya gudu, ana gamawa ya dawo. In an tada iqama shaiɗan ya gudu, ana gamawa ya dawo. Da an fara sallah sai ya shiga cikin zuciyar musulmi ya samar waswasi, har ma musulmi ya manta raka'a nawa yayi a sallah. Har cikin masallaci shaiɗan na zuwa, to ya shiga cikin masallaci bare ɗakin kwananka. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Inna ja'alna shayatin awliya'a lil ladina la yu'minun. Lalle mu mun sanya shaydanu masoya ga waɗanda ba su imani. La yaftinannakum ash-shaytan, kada ku sake shaydan ya sa muku fitina. Sakaci ke sa shaydan ya sa ma fitina. Manzon Allah ya gaya mana yadda za mu magance wannan sakaci, shine lokacin da muka shiga ɗaki za mu tuba kaya mu ce bismillahi, to wallahi shaidan ɗin nan da ba mu iya ganin sa shi ma bai iya ganin mu. Shikenan ba ma ganin sa shi ma baya ganin mu, da mun ce bismillahi. Na bakwai, albarkan bismillah shine hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah shi kara masa yarda. Hadisin yana cikin littafin Muslim. Jabir bin Abdullah ya kawo hadisin manzon Allah da yake cewa idza dakhala ar-rajulu baitahu, idan mutum zai shiga ɗakinsa ya ce bismillahi inda dukhulihi fa zakara Allah ta'ala, mutum ya ambaci sunan Allah lokacin shigansa. Wa inda ta'amihi, lokacin da ya zauna zai ci abinci ya ce bismillahi. Lokacin da zaka shiga gidan kace bismillahi, da ka zauna zaka ci abinci kace bismillahi, to lokacin da ka zo shiga gidan shedan na bayan ka da shi da zuriyansa. Ka zo zaka buɗe ƙofar gida ga shedan yana tsaye a baya, za ku shiga gidan tare da shi da 'ya'yansa. To da zaka shiga sai ka ce bismillahi, sai shaidan ya juya sai ya gaya ma 'ya'yansa ya ce to la mabita lakum wala isha'a, 'ya'yana ba makwanci gare ku nan gidan, babu kuma wurin babu abinci ba makwanci, mu juya mu tafi. Wa idza dakhala falam yadhkur Allah ta'ala, lokacin da zai shiga gidansa bai ambaci sunan Allah tabaraka wa ta'ala ba inda dukhulihi, lokacin da zai shiga din, qala shaytanu, sai shaytan ya ce ma 'ya'yansa adraktumul mabita, a to mun samu wurin kwana. Wa idza lam yadhkur Allah ta'ala inda ta'amihi, lokacin da ya zauna zai ci abinci kuma bai ce bismillah ba, kala dama shaytan na tsaye da 'ya'yansa sai ya ce musu adraktumul mabita wal asham, kun samu wurin kwana kuma kun samu abincin dare, shikenan kowa ya dubi inda zai shimfiɗa. Hadisin na cikin littafin Muslim. Kaga ashe hatta lokacin da zaka shiga gida in kana son Allah ya magar kowa da shaidan to kai ne bismillah. Albarkan bismillah Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi magar kowa tsakaninka da shaidan. Sannan na takwas, wanda hadisin ya taho cikin littafin Bukhari da Muslim, babban rigakafi. Gashi dai musulmai sun san wannan addu'a, amma da yawa wallahi ana manta addu'a. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlahu, da dai ɗayan ku lokacin da yake so ya tara da matarsa, qala zai ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. In ya ce bismillahi lokacin da zai fara tarawa da iyalinsa, fa innahu in yuqdar bainahuma waladun, manzon Allah ya ce idan Allah ya kaddara suka samu ɗa, lam yadurruhu shaitan, shaitan ba zai cutar da wannan ɗan ba. Shine babban rigakafi ga musulmi. Lokacin da zaka tara da iyalinka ka ce bismillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan Allah ya kaddara aka samu ɗa, wannan ɗan shaitan bai cutar da shi. Hadisi ya tabbata, hadisin da Abu Hurairah ya ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min mauludin yuladu illa masahu shaitan hina yuladu, babu wani abin haihuwa da za a haifa face shaitan ya shafe shi lokacin da ake haihuwarsa. Duk wani ɗan da aka haifa duniyan nan shaitan yana shafa jikinsa. Fa yastahilla sarihan, shine yasa zaka ji jinjiri ya tsala ihu lokacin da aka haife shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min masihi iyahu illa Maryam Wabnatuha wabnuha, sai dai Maryam da kuma ɗanta Annabi Isa alaihi salam, su ne kaɗai shaiɗan bai taɓa jikinsu ba lokacin da aka haife su. Rigakafi shine lokacin da zaka tara da iyalinka kai bismillah. To da ikon Allah, idan aka kaddara aka samu ɗa cikin wannan kwanciya, wannan ɗan shaiɗan ba zai samu damar taɓa jikinsa ba bare cutar da shi. Allah shi samu gane. Albarka da ke cikin basmala na tara shine hadisin Anas bin Malik, yana cikin Sahihul Kalimi Tayyib, hadisi na 59. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala idza kharaja min baitihi, wanda ya zo fita daga gida sai ya ce bismillahi. Lokacin da zaka fita daga gidanka ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Yuqalu lahu, a wannan lokaci mala'iku za su ce ma wannan mutumin, kufita wa wuqita wa hudita, an isar maka, an tsare ka kuma an shirye ka. Duk mutumin da ya faɗa kafin ya fita, za ka fita daga gidanka sai ka ce bismillah, to Allah zai ce kufita wa wuqita wa hudita, an isar maka, an tsare ka kuma an shirye ka. Wato wannan fita da zaka yi za a isar ma bukatunka, wannan fita da zaka yi za a tsare ka daga sharrin shaidan, wannan fita da zaka yi za a shirye ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata naha anhu shaitan. Da zaran ka faɗa, dama lokacin da ka zo zaka fita daga gida kana gyara hula, kana miƙo kafar ka daga kofan gidan, shaidan na tsaye a waje yana jira ka fito ku tafi, babban aboki. To kana cewa bismillah ka fito daga ƙofar gidan, fa yaqulu li shaytanin akhar, sai shi wannan shaytan din ya juya ya gaya ma wani shaytan ya ce, kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, ya za kai ka samu nasara kan mutumin da an shirye shi, an isar masa bukatunsa, an tsare shi? Mu kama hanya mu tafi, sai su barka. Kawai ka ce bismillahi lokacin da zaka fita daga gida, haka kuma lokacin da zaka shiga, wanda shine albarkan bismillah na 10. Abu Malik al-Ash'ari, Allah shi kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce idza walaja ar-rajulu baitahu, idan mutum ya shiga gidansa, lokacin da ya zo zai shiga gida, falyaqul, ya ce Allahumma inni as'aluka khairan mulaj wa khairan mukhraj, ya Allah ina roƙonka alherin shiga da kuma alherin fita. Bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna, da sunan Allah muke shiga, bismillahi kharajna, da sunan Allah muke fita, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, kuma ga Allah ubangijinmu muka dogara. Manzon Allah ya ce thumma liyusallim ala ahlihi, to sannan mutum sai ya yi ma iyalinsa sallama. Gidanka ne ka zo zaka shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin ka shiga ka faɗi wannan. Ka duba Sahihul Kalim Tayyib, hadisi na 62, hadisin Abu Malik al-Ash'ari. Idan ka faɗi wannan, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare ka daga dukkan sharrin shaidan a cikin wannan gidan. Na 11, hadisin Anas bin Malik, yana cikin Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 485. Yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana idza dakhala al-masjid qala bismillah. Manzon Allah ya kasance in zai shiga masallaci yana cewa bismillah. A riwayar Abu Usaid, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza dakhala ahadukum al-masjida falyusallim ala an-nabi. Idan mutum zai shiga masallaci yayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yana cikin Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 484. A riwayar Abdullah bin Amrin, manzon Allah ya ce idan za ka shiga masallaci ka ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. In ka haɗa riwaya huɗu guda uku ɗin nan, da farko ka ce bismillahi kafin ka shiga masallaci, sannan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, ka yi salati kenan ga manzon Allah. Sannan ka ce a'udhu bi wajhi Allahi al-azim, a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa bi sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Fa idza qala zalika, manzon Allah ya ce idan mutum ya faɗi haka zai shiga masallaci, hufiza Qala shaytanu, sai shaytan ya ce, hufiza minni sa'ir al-yawmi, yau gaba ɗaya tun daga fitowar rana har faduwanta wannan mutumin an tsare shi daga sharri na. Shaytan din da kansa zai faɗi haka idan ka faɗi wannan kafin ka shiga masallaci. Hufiza minni sa'ir al-yawm, an tsare wane daga sharri na tsawon yinin yau.